Abban Sojoji, littafi na 55. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi mu Annabi Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 55. A littafin da ya gabata, littafi na 54, mun dakata ne daidai inda ina nufin 150 fa, kar ku ji na ce 50, ina tunanin ko azumi ne ya riƙe ni. Ta. Babu komai Abba, bari na ɗauko maka Junaid ɗin. Yayi magana tare da juyawa ya bar ɗakin. Zaman jiran dawowar shi Abba yayi, sai faman sakin murmushi yake har ya ƙosa ma Umar ya ɗauko mishi baby Junaid ɗin shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, ko kuma in ce a wuraren ne muka dakata ni da ku, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Na sha faɗa muku cewa littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. A ɓangaren Umar, yana fita daga bedroom ɗin abban nasu kai tsaye kicin ya wuce, a nan ya samu Azmi zaune a saman kujera tana ta matsar ƙwalla. Haba Anti Azmi, me yasa zaki mun haka? Addu'a ya kamata ki musu akan Allah ya bayyanar mana da su. Kukan da kike yi ba zai amfane su ba. Zami hannuwa ta yi daga saman fuskarta, idanuwanta sun yi jajur da su lahu-lahu da su. Umar, Umar, ba za ka gane ba ne, dole in yi kukan rashin su Junaid. Ko ka manta shakuwar da ke tsakanina da shi ne? Shiru Umar ya yana kallanta, Allah ya so bai sanar da ita gaskiyar abin da ya faru ba, da bai san abin da zai biyo baya ba. Lallashin ta shiga har ma ya samu ta sauko, tsayawa ya yi ta shirya mishi dinner a saman tire, ya karɓa ya wuce ɗakin abbansu, ita kuma ta shiga ɗaukar kayan abinci da ta shirya musu tana kaiwa dining. Lokacin da Umar ya koma bedroom ɗin abbansu, yana shiga ciki abbansu ya ga tire a hannun shi, sai ya ɗaure fuskar shi tare da cewa, ni fa ba yunwa na ce maka ina ji ba. Junaid na ce ka ɗauko mun. Saman tebul ɗin Umar ya je ya ajiye tire ɗin tare da samun wuri gefen shi ya zauna, riƙo hannayen shi tare da sassauta muryar ya ce, Abba, Abba, please ka ci abinci ka ƙoshi, idan ka kammala za mu yi magana da kai akan Junaid. Shiru yayi yana kallon shi kamar ma mai nazarin wani abu, ce shikenan, zuba mun abincin na ce, Allah ya sa na ji alkhairi. Serving ɗin shi Umar ɗin ya so mai sosai ya ci abinci. Bayan ya gama idar da abincin, Umar ya tsiyaya mishi lemu mai sanyi a kwaf ya sha, domin ban gane kalar lemun ba dan ni ban taba zuwa birni ba. Anti Amina ta ce za ta kai ni birni amma ba ta kai ni ba tukun. Yanzu ina sauraron ka, wata magana ce za mu yi? Abba, ko za ka ɗan kwanta ne? Ina ga kamar hakan zai fi, muna magana ina yi maka tausa. Abun ya ɗaure wa abban su kai, gyara kwanciyar shi a saman gado sannan ya ce, ina sauraron ka to. Hawa saman gadon Umar ya yi, a hankali ya fara yi mishi massage kamar yana ɗan mammatse masa kafansa. A tsanake ya soma magana, Abba, dama game da Junaid ne, na san ka yarda da ni sosai kuma za ka fahimce ni, za ka fahimci abin da zan faɗa ma. Tun da ya ambaci sunan Junaid, Abba ya miƙe daga zaune da sauri yana kallon shi. Daurewa Umar ya yi tare da ci gaba da cewa, mun shiga matsananciyar damuwa Abba, idan ka lura da fuskokinmu duk sun sauya saboda tsabar tashin hankali da muke ciki. Dakatar da shi Abba ya ta hanyar ɗaga mishi hannuwa. Ka fito fili ka faɗa mun ainihin abin da ke faruwa Umar. Sai ɓoye-ɓoye kake yi mun? Dama ni tuni sai da raina ya bani cewa wani abu ya faru da Junaid. Dan Allah ka sanar da ni ina ɗana yake. Hankalin shi a tashe maganar. Cike da fargaba Umar ya ɗaura da cewa, Abba, Junaid yana cikin ƙoshin lafiya, sai dai baya a tare da mu. Jiya bayan fitar su shan ice cream tare da Jad, kidnappers suka yi garkuwa da su. Ba na son ka tashi hankalinka Abba. Ni na yi maka alƙawarin zan dawo maka da ‘'ya'yanka cikin gidan nan, kuma insha Allah cikin ƙoshin lafiya ba tare da sun samu koda ƙwarzane a jikinsu ba. Duk wannan surutan da Umar ke yi bai san cewa abban su ya jima da sumewa ba. Tun da ya ambaci sunan kidnappers sun yi garkuwa da su, bai ƙara sanin inda kanshi yake ba. Abba ya ambaci sunan shi yayin da yake kallon fuskar shi, Abba, Abba, hannu ya saka tare da dafe goshin shi, dama sai da ran shi ya bashi cewa hakan ma za ta iya faruwa. Idanuwansa ne suka cuccuko da ƙwalla kamar ma ya fasa ihu haka yake ji, ta ko ina babu sauƙi. Dirshan ya zauna a saman gado fuskar shi a yamutse, ya zuba ma mahaifin nasu idanuwa yana kallon shi. A daidai lokacin yar ɗin ya shigo bedroom ɗin tare da momin su. Ta sha kuka duk da irin juriyarta, da ƙyar ya samu ya shawo kanta. Shi ma ɗin dan ma ya yi mata alƙawarin cewa zai dawo mata da ɗanta har gida ba tare da komai ya same shi ba. Jin motsin shigowar su ya sa Umar waigawa yana kallon su, har suka ƙarasa shigowa wurin gadon. Gefen gado ya ya je zauna. Momi ta tsaya daga tsaye tana kallon Abba da ke a zaune ido a rufe. Umar, ka faɗa mishi ne? Daga mishi kai Umar ya alamar eh, ya kuma cewa ko ya so samu bacci ne. Girgiza kai ya tare da cewa a ta ya zan faɗa mishi wannan tashin hankali ya yi bacci? Kai ma ka sani tun kafin ma na ƙarasa sanar da shi ya suma a zaune. Na rasa abun yi ne shi yasa na yi zugum ina kallon shi. Miƙewa ya ziyar da sauri ya fice daga ɗakin don ya ɗauko musu ruwa da za a yayyafa mishi. Momi, Momi, don Allah ku ƙara haƙuri akan ɓatan su Junaid.
Insha Allah we will try our best don mu ga mun dawo da su cikin gidan nan. Jinjina kai ta yi, "Na yarda da ku Umar, ni dai buri na ku dawo mun da su cikin gidan nan. Na tambayi son game da kidnappers ɗin, ya sanar da ni cewa sau ɗaya suka kira waya, kun yi magana da su kuma har sun ba ku Junaid kun yi magana da shi. Na so a ce sun bar wata kafa da za ta sa a yi tracking layin su, amma a kashe ya ce mun so mu kira, sun kira mu da hiding number ne. Abin da nake so na ji shine ba su buƙaci adadin kuɗin da suke so ba ne? Ni ko ma nawa ne ma zan ba da a karɓo min yarana." Jikin Umar ba ƙaramin sanyi ba, gwanin ban tausayi haka yake kallanta. A ransa yana ayyana irin tashin hankali da za a shiga idan ta ji cewa Junaid ya mutu ta hanyar da ke take shi aka yi da mota, kuma alamu sun tabbatar da cewa da gangan aka aikata masa haka. "Umar, ka yi shiru baka ce komai ba." Ta jima tana jefa masa tambaya, ko kuma in ce tana kallon shi, tana ta girgiza kanta. Girgiza mata kai yayi shi ma, "A amomi ba su buƙaci komai ba yanzu, sun sanar da mu cewa za su tuntuɓe mu idan buƙatar hakan ya taso, kuma sun yi warning ɗin mu kada mu kuskura mu yi gigin yin investigation a kansu, if not za su illata su ne. Shi yasa ma ba mu yi wani inkuri ba a yanzu, amma yanzu mu kanmu kiran su muke jira mu ji nawa suke da buƙata sai a tura musu." Ba dan ya so ba aka yi dinga shirga mata ƙarya kamar yayi kuka, wai yau shine ke yin ƙarya, duk da yayi ba a saran shi ba ne, dole ce ta sa suka aikata haka. Turo ƙofa Iziyar ya hannun shi riƙe da bottle na ruwa. Karasawa ya tare da buɗe murfi ya yarfa ruwan a saman tafin hannuwan shi, sannan ya shafa fuskar abban nasu. Nauyin ajiyan zuciya ya sauke tare da ware idanuwan shi akan su yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. A hankali ya furta, "Ina Junaid?" Umar na ƙoƙarin buɗe baki ya yi mishi jawabi, Alexandra ta katse mishi hanzarin shi da cewa, "Ku bar ni da shi. Dare yayi sosai, ya kamata ku je ku kwanta ku huta kafin gobe." Ta faɗi hakan ne don ta san cewa ba ƙaramin tashin hankali su ma suke ciki ba da ganin yanayin su. Saukowa daga saman gado Umar yayi tare da riƙo hannun Eziyar ya ce, "Mu tafi." Sallama suka yi mata tare da ficewa daga ɗaki. Hawa saman gado ta yi suna fuskantar juna, tallafa fuskar shi ta yi da hannayenta biyu suka zuba ma juna idanuwa. Na wani lokaci kafin ta ce, "Hubbi, ka natsu ka saurare ni, na san za ka fahimce ni kuma kai musulmi ne. Ka yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, haka ne ko?" Kamar wani ƙaramin yaro haka ta mayar da shi. Nodding kai kawai ya mata alamar eh. Murmushi ta ɗan sakar mishi tare da cewa, "Haka nake son ji, my hubby." Dakatawa ta ɗan yi da yin jawabin tana kallon shi saboda ta kasa furta mishi abin da take so ta faɗa. Farin ruwa ta gani ya kwanta a cikin idanuwan shi, labbansa na kirma ya ce, "Please tell me the truth. Me ya faru? Me ya faru? Kowa ya sauya mun. Dama ni sai da raina ya bani cewa wani abu ya faru da baby Junaid ɗina." Jikin shari ya fara karkarwa kamar wanda ma sanyi ya kama. Hawaye ne suka ciko taɓa idanuwanta. "I'm sorry to say, Junaid yana cikin ƙoshin lafiya amma baya tare da mu. Rafael ya sanar da ni cewa since yesterday night around 8 suna kan hanyar dawowar su gida kidnappers suka ɗauke su gaba ɗayansu." Jin wannan magana ya sa hankalin shi ya mugun tashi, wata iriyar zabura ya yana ƙoƙarin saukowa daga saman gado. Da sauri ta riƙo rigar jikin shi, "Don Allah ka natsu mana ka saurare ni." Girgiza kai ya shiga yana faɗin, "Banga ta zama ba, an yi garkuwa da su Junaid ɗina, wallahi ba za ta sabu ba. Duk inda Junaid da Jihar suke a dawo da su cikin daren nan, in ba haka ba, in har ma ana son zaman lafiya. Wannan wani irin shashanci ne, har Junaid ya kwana a hannun kidnappers tun jiya a rasa wanda zai kwato su daga hannunsu. Ban ga amfanin sojoji da na tara a cikin gidana ba, ni kaina bana da wani amfani kenan a matsayina na babban soja. Kowa ma bai da wani amfani, bai amfane mu ba, mu ba mu amfani kanmu ba. Babu wani amfanin mu na zama tamkar ma kwankwan ashana, tunda har ba za mu iya ceto rayuwarsu ba." Idanuwan shi a rufe sai faman zazzaga masifa yake yi. Karasa saukowa ya daga saman gado buguzun buguzun ya kama hanyar fita daga bedroom ɗin nashi. Da sauri Alex ta bi bayan shi tana ambaton sunan shi. Ko sauraron ta ma bai yi ba, da alama ma ya zauce ya riga ya fita cikin hayyacin shi domin a yanzu baya jin kira. "Yau kafa ta kafar su Junaid, za mu dawo cikin gidan nan, duk inda suke sai na dawo da su. Abun ban haushi wai an yi garkuwa da su Junaid. Sai ka ce ma 'ya'yan wani mai siyar da kifi a bakin titi. ‘Ya'yana ne fa, ni Chief of Army Staff na Nigeria gaba ɗaya. Ban ga amfanin matsayin da nake da shi ba wallahi. Tun da dai har za a iya yin kidnapping ɗin ‘ya'yana, wallahi ba zan yafe wa kaina ba in har ban dawo da Junaid a cikin gidan nan ba." Ran shi a matuƙar ɓace yake yin magana, jijiyoyin wuyan shi duk sun bi sun firfito waje. Ran shi ya gama dagula. "Please be calm down your mind. Ina za ka je ne a cikin daren nan? Ni dai akan in dai akan su Junaid ne na tabbata za su dawo.
Guntun tsaki ya ja tare da cewa, "Ba kya da hankali ne, da alama baki san zafin haihuwa ba, shi yasa ma kike faɗin hakan. Ni fa na haife shi, ta ya zaka ce min ban san zafin haihuwa ba? Ya kake so na yi ne? Ka ƙi ka tsaya na yi maka bayani da zaka fahimta." Su Marshal na zaune a saman sofa, kowa da abun da yake sakawa a ran shi. Kwatsam suka jiyo muryoyinsu, nan fa suka miƙe suna kallon su. Ganin abban su ya nufi hanyar fita daga falo, ko takalma babu a kafar shi, da sauri suka sha gaban shi. Rufe idanuwa yayi a tsiwace ce, "Ku matsa ku bani wuri. Wallahi Umar ka bani mamaki. Ko in ce kun bani mamaki. How many hours su Junaid na a hannun kidnappers amma ba ku iya kwato min shi ba? Babu wani mataki da kuka ɗauka. To ni zan je in dawo da abuna." Yana magana huci na fitowa daga bakin shi. Ruko shi Umar yayi tare da fashewa da matsananciyar kuka, girgiza mishi kai so mai ba tare da ya furta mishi komai ba. Jikin abban su ba ƙaramin sanyi ba, cause ya manta last ya ga hawaye a fuskar Umar. Tabbas abun na ci masa rai sosai. Mayar da idanuwan shi akan Eziyar, hawaye ya gani kwance lub a cikin idanuwan shi, wanda tun da yake a rayuwar shi bai taba ganin ruwan hawaye a idanuwan Eziyar ba tun dama da aka haife shi har kai, ko in ce tun da ya haife shi har zuwa yanzu. Har suna expecting ko ma bai da cikakkiyar lafiya ne baya kuka. "Umar, kuka kake mu?" Yayi maganar yayin da hawaye suka soma wanko fuskar shi. Kallon Eziyar yayi tare da cewa, "Kai ma kukan zaka yi mu?" Da ƙyar dukar da kanshi ya ƙasa, gaba ɗaya jikin kowannensu yayi sanyi. "Abba, Abba, ka tausaya mana, muna cikin matsananciyar damuwa na rashin su Junaid a tare da mu. Mun rasa yaya za mu yi. Mun yi tunanin za ka ƙarfafa mana gwiwa wurin ganin mun ceto rayuwarsu, amma sam ka ƙi ka tsaya ka ji abin da muke son mu sanar da kai, balle ma har mu sa ran za ka fahimci." Ya ƙarasa magana tare da sanya tafin hannuwan shi yana share hawaye da ke saukowa kan fuskar shi. "Abba, saboda rashin su Junaid ko bacci ba mu yi ba, yadda muka ga dare haka muka ga rana. Ga Rafayin nan, saboda shi ya baro Kano ya dawo Abuja tun da sanyin safiya. Dukkaninmu nan babu wanda ya iya kora ko da ruwa ne a makoshinsa, duk don saboda batan Junaid." Dakatawa ya ɗanyi da yin maganar yana kallon abban nasu, da alama ma ya fara saukowa. "Kai ne ka haife mu, ka fi kowa sanin su wane ne mu, me za mu iya da kuma ma wanda ba za mu iya ba. Na san ka yarda da mu sosai. Idan har akwai wanda zai ba da shaida akan mu, kai ne Abba. Me yasa ba za ka yi mana uzuri ba? Idan har ba mu bi komai a hankali ba wurin ganin mun ceto rayuwarsu, to za mu rasa su ne gaba ɗayansu." Juyawa Abba ya soma tafiya cikin falo, saman sofa ya zauna. Ganin haka yasa su ma suka dawo saman sofa ɗin suka zazzauna suna fuskantar shi. Ita ma Momi ta samu wuri daga gefen shi ta zauna. Duk wannan abun da ke faruwa akan idanuwan idan ƙannensu, don tun lokacin da abbansu ya fito yana sambatun nan, kowannensu ya fito daga bedroom ɗin shi. Jikin kowannensu ya mugun sanyi, jin cewa an yi kidnapping ɗin su Junaid. Abun ya taɓa musu zuciyarsu sosai. Har tsawon wani lokaci kuke so na baku? Har tsawon wani lokaci kuke so na baku ku damun da su Junaid?" A cewar Abba. Shiru suka yi, gaban su na faɗuwa. Umar ne ya ƙoƙarin cewa, "One week." A hanzarce Ziya da ce, "Umar, that's impossible. Ka manta yadda muka yi da su ne? Sun yi mana alkawarin cewa in dai aka yi musu yadda suke so za su sako su, amma ba a tare ba, saboda suna ganin za a gano su a ɗau mataki. Akwai yiwuwar su fara sako Junaid shi kaɗai a cikin satin nan, ko kuma su fara sakin Jihad. Ni ina ga kamar ma one month yayi. Kafin lokacin insha Allah mun dawo da su duka a cikin gidan nan." Girgiza kai abban su yayi tare da cewa, "Har one month su Junaid ba sa a tare da mu? Idan suka cutar da su fa?" "Abba, sun yi mana alkawarin cewa in har za mu biya su yadda suke so ba za su cutar mana da su ba. Za su ba su rayuwa yadda suke yin rayuwarsu." "Nawa suka buƙata?" Yayi tambayar yana kallon face ɗinsu. "Har yanzu dai su muke jira. Sun ce za su kira su sanar da mu. Sannan sun ce mu kwantar da hankalinmu, ba za su taɓa cutar da su ba. Za su ba su kyakkyawar kulawa, kuɗi kawai suke buƙata ba wani abu ba." Umar ne ya kora mishi jawabi. Cike da takaici Abba ya ce, "Just because of money suka ɗauka mun ‘ya'yana. Ai da sun sani sun nemi tallafi a wurinmu, ko nawa ne za mu ba su, ba sai sun ɗauke mu sun ɗauka mana su ba." Miƙewa ya san ma babu kuzari a jikin shi, tafiya ya so mai da ƙyar yake iya ɗaga kafar shi, har sai da ma ya bar wurin sofar ɗin. Sannan ya dakata da yin tafiyar, ya waiwayo tare da kallon su, gaba ɗaya idanuwansu na akan shi. Magana ya so mai musu babu wasa a fuskar shi. "Umar." "Na'am Abba," ya amsa mishi. Rafait shi ma ya amsa mishi. "Na'am Daddy." "Na yarda da ku sosai. Abu biyu nake tsammani daga wurinku. Na yarda da ku sosai. Abu biyu nake tsammani daga wurinku. Na farko, ku dawo mun da su Junaid cikin ƙoshin lafiya. Na biyu kuma, ku kawo mun waɗannan gurɓatattun mutane da suka yi garkuwa da su. Wallahi summa tallahi, idan har kuka kasa yi mun waɗannan abubuwa da na lissafa muku, ina so ku sani za ku rasa ni ne.
Na har abada. Daga yau zuwa kwana 30 ga watan da za mu shiga, a kowace rana zan fara sa ran dawowarsu a cikin gidan nan. Kuma daga ranar ku fara ƙirga ranakun da suka yi mun saura a cikin duniyar nan. Miƙewa momin su ta yi tare da kallon su gwanin ban tausayi, ta ce, "Na yadda da ku sosai, ku taimaki rayuwar mahaifinku, za mu taya ku da addu'a har Allah ya sa ku yi nasara akan kidnappers ɗin nan." Tana kai ƙarshen maganar ta bi bayan abban su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abun da ke fitowa daga bakunan su. Ba su taɓa ganin tashin hankali irin na wannan rana ba. A tsaye kowannensu ya kwana har suka fara regretting ɗin ƙaryar da suka shirya ma abbansu. A cikin waɗannan kwanaki komai ya hargitse musu, safe da maraice, dare da rana, kullum cikin zulumi suke, suna cikin tashin hankali. Duk sun bi sun firgice, kallo guda za ka yi musu ka gane cewa ba sa a hayyacinsu. Don gaba ɗayansu daga Umar ɗin har SGR babu wanda bai yi rama ba a jikinsa. Gidan ya zama tamkar makabarta, babu wani sauran farin ciki da ya rage musu a cikin gida. Saboda rashin Junaid babu mai samun isasshen bacci a cikinsu. Abinci ma har Azumi ta fara gajiya da girka musu saboda asarar shi da ake yi. Yadda ta ijiya haka take zuwa wasu lokuta ta ɗauka. Duk rana ta Allah sai abban su ya tunasar da su adadin kwanaki da ya rage musu na kwato su Junaid a wurin kidnappers. Yayin da suke cikin wannan tashin hankali, Abu Sufyan na can su ma ba kwanciyar hankali, wanda hakan ya ɗauki hankalin shi gaba ɗaya ba tare da ya fahimci halin da gidan suke ciki ba. Ciwon Abu ya tashi gadan-gadan, kullum da daddare sai ta dinga kuka tana buge-buge tana faɗin sunan Sayyadi. Hakan ba ƙaramin ruɗani ya sanya su ba, har Serish ta fara zargin cewa ko dai ya fara yi mata gizau ne. Anya babu wani abu da ke faruwa? Duk yadda ta so umman sun ta sanar da ita abin da take gani, hakan ya faskara saboda bata da hankalin da za ta iya fayyace mata komai. A ƙarshe dole Serish ta koma ɗakinta da kwana. Duk in haukan nata ya motsa, da zaran ta fara raira mata karatun Alkur'ani mai girma sai ta samu natsuwa. A haka suke samu ta yi bacci. A ɓangaren su Hayam kuwa ba ƙaramin daɗi suka ji ba lokacin da Abra ta dawo Abuja lafiya lau ba tare da ta sha wahala ba. Bayan an sallami Hajiya Hayam daga asibiti, gidan Amani suka koma, za su zauna nan na ɗan wani lokaci kafin nan su wuce Maiduguri. Duk wannan bidirin da suke ba su san ma abin da ke faruwa a can gidansu na Maiduguri din ba. Sun ma manta mahaifiyarsu da suka baro kwance ba lafiya, rai hannun Allah, sun manta. A ɓangaren Anti Babba kuwa ba ƙaramin jiki ta ji ba tun bayan da mai motar nan ya hankaɗe ta a Enugu. Da ƙyar aka samu wani bawan Allah ya ɗauke ta a motar shi suka kai ta asibiti. Ta ci baƙar wuya kamar ba za ta rayu ba. Tsawon sati tana kwance a gadon asibiti, ba ta san inda kanta yake ba. Komai ya ƙare mata karkaf. Mutumin da ya kawo ta asibitin, tun da ya biya kuɗin da za a yi mata aiki a kafarta da ta samu matsala, bai ƙara tako ko da kafar shi ya zo ba. Ga ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ta ɗuri ruwa kafar ta yi sumtun da ita, daga baya ta ruɓe sai uban wari da ke fitowa daga jikin kafar. Likitoci sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wurin ganin sun yi mata magani, amma abun ya ci tara. Da suka gaji, gashi babu wani danginta a kusa kuma babu kuɗin da za su dinga ci gaba da kula da ita, a ƙarshe suka sallame ta daga asibitin. Tashin hankali ne. Ko kuma ya rayuwar Laila za ta kasance ne, ni ban ma sani ba, domin ma har bana son faɗa muku abin da ya faru. Yau ya kama sati 2 kenan da mutuwar Junaid, wanda ya kasance wata Yau ya kama 2 weeks kenan da mutuwar Junaid, wanda ya kasance wata 2 cuf da sati 1 da yin auren Serish da Abu Sufyan da Rafait Salahuddin. Duk da muna sa ran kwanakin auren nasu zai ƙara tsayi saboda Iziyar ya ɗaga tafiyar shi ta koma US zuwa next one month. Dalilin ɗaga tafiyar tashi saboda investigation ɗin da suke yi na ƙoƙarin gano wanda suka kashe Junaid. Ga kuma abban su da ya zuba musu idanuwa yana jiran su dawo mishi da 'ya'yan shi. Bawan Allah ko bacci bai samu ba, duk yara mai ya fege, bai samun bacci da daddare saboda sallar dare da yake yi. Haka zai zauna saman dadduma ya ta yi musu addu'a Allah ya dawo mishi da 'ya'yan shi. Ita kanta momin su Junaid tana cikin mawuyacin hali, cause ta fara zargin cewa ba kidnapping ɗin su aka yi ba, there something behind da suka ɓoye musu, har ma suka fara fidda rai da dawowarsu. A ranar Litinin sai ga Jihad ta dawo gidan da kafafuwanta, murna a wurinsu kamar masu haɗiye ta. Duk da sun shiga damuwa ganin yadda ta rame ta fige, duk ta bi ta fita hayyacinta. Ƙashin wuyanta duk ya biya firfito kamar ma zai fasa fatar wuyanta. Ta ji jiki sosai, idanuwanta duk sun bi sun kumbura. Duk yadda suka so Jihad ta buɗe baki ta faɗa musu ina Junaid yake, ta ƙi magana, bakinta a rufe yake ruf, sai dai kawai dai ta dinga bin su da kallo. Ba komai ya hana ta yin magana ba face kukan da take cinta. Muddin ta buɗe baki to za ta fashe musu da kuka ne, kuma ta ɗaukar wasu ya Umar alkawarin ba za ta tona musu asiri ba na cewa Junaid ya mutu har sai lokacin da suka shirya sanar da su, tunda ta dawo gidan.
Ta zama salihar ƙarfi da yaji, magana sai ta zama dole sannan take yin ta. Ko ɗakin su ba ta son fitowa daga ciki. Tun da Usana tun ana lallaɓa ta don ta faɗa mata abin da ke damunta, ita Husana take lallaɓa Jihad ɗin ta faɗa mata mai ke damunta taƙi, saboda kullum sai ta farka ta same ta tsakiyar dare tana sallah, hawaye na gangarowa akan fuskarta, har ta gaji da tambayar ta ta ƙyale ta. Duk rashin hankali na Husana, amma haka take matsa ma 'yar uwarta ta akan ta faɗa mata damuwarta, halin da take ciki. A ƙarshe da kanta ta gaji don kanta ta rabu da ita. To duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 151, wato Abban Sojoji kenan.